Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Kun wannan sabo za ku yi rikicin APC ta ƙara sananta a Katsina, Dikko Radda da Masari na fafatawa kan jagorancin jam'iyyar APC a jihar. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Rikicin cikin gida a jam'iyyar APC reshen jihar Katsina ta sake ɗaukar sabon salo yayin da jam'iyyar ke fuskantar rarrabuwar kawuna tsakanin masu biyayya ga gwamna Dikko Umar Radda da kuma waɗanda suke nuna biyayya ga Ibrahim Kabir Masari, mai ba shugaban ƙasa shawara kan harkokin siyasa. Wannan saɓani ya ƙara haifar da cece-kucen siyasa a jihar, musamman kan batun wadda ke da cikakken iko da jagorancin APC a jihar Katsina, yayin da ɓangarorin biyu ke ƙoƙarin nuna cewa jagororin ne ke da rinjaye a cikin jam'iyyar. Rikicin ya ƙara ɗauka sabon salo ne bayan rahotanni da suka ce ana binciken babban jami'in tsaron gwamnati, babban jami'in tsaron gwamnan Katsina CSO da mataimakinsa na musamman bisa zargin alaƙa da lalata wani allon talla da ke ɗauke da shugaba Bola Ahmed Tinubu da kuma Ibrahim Masari a jihar. A cewar rahotanni da suka fito a ranar Talata 25 ga watan Agustan 2026, an kai jami'ai biyu hedikwatar rundunar 'yan sandan Najeriya da ke Abuja, inda ake ci gaba da binciken su. Sai dai rahotanni sun bayyana cewa ba a tabbatar da cewa an samu wani laifi da jami'in ba, yayin da har yanzu ba a bayyana cikakken sakamakon binciken a hukumance ba. Rahotannin sun kuma ce lalata allon tallan na Masari na daga cikin abubuwa da suka kara ruruta wutar takun sakar siyasa tsakanin ɓangarorin biyu a Katsina. Sai dai har yanzu ba a samu wata sanarwa mai zaman kanta da tabbatar da cewa gwamnan Radda ne suka ɗauki nauyin lalata allon ba. A baya gwamnan Radda ya taya Masari murnar wannan naɗi, lamarin da ya nuna cewa manyan jigajigan siyasa biyu sun kasance cikin kyakkyawar alaka. Hakan kuma a watan Fabrairu na 2026, Masari ya bayyana cewa APC a Katsina tana nan a haɗe tare da tabbatar da goyon bayan jam'iyyar ga shugaba Bola Ahmed Tinubu da Dikko Umar Radda a zaɓen 2027. Sai dai abubuwa da ke faruwa a yanzu sun nuna cewa siyasar cikin gida ta APC ta jihar na fuskantar sabon ƙalubale yayin da ake kara samun bambancin ra'ayi tsakanin wasu daga cikin manyan jigajigan jam'iyyar. Wani abin da ya kara jan hankalin masu bibiyar lamarin shine wani bidiyo ko yanayi da aka ce an gani a makon da ya gabata, inda aka ji ministan gidaje da raya birane yana kiran Ibrahim Masari da kalmar "mai gidana" tare da bayyana shi a matsayin jagoransa wadda yake yi wa biyayya. Furcinsa ya kara haifar da tambayoyi tsakanin masu bibiyar siyasar Katsina, musamman a lokacin da aka samu saɓanin ra'ayi kan wadda ya kamata ya ɗauka a matsayin babban jagoran APC a jihar. Sai dai idan aka kasa shawo kan saɓanin da ke karuwa tsakanin ɓangarorin biyu, akwai fargaban cewa rikicin na iya tasiri kan shirye-shiryen zaɓen 2027. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.